الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A barkamu da sake haɗuwa a wannan karatu na Manzumatu Abi Ishaq al-Ilbiri, wanda yake tunasar da mu kan ladduba na neman ilimi da kuma ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'o'i da halaye na gari, wanda shi Abu Ishaq ya yi ne saboda wancan bawan Allah mai suna Abubakar ya zage shi, ya zambe shi a waƙoƙi irin na zambo, wanda mawaƙa suna waƙan zambo ana kiransu hija. To shi kuma maimakon ya rama mugunta da mugunta, sai ya rama mugunta da alkhairi, sai zama Allah ya amfanar da shi wannan bawan Allah da ya masa nasiha, kuma ya amfanar da shi kansa shi mai nasihan, kuma gashi har yau ila yau muke hada ana kan amfanuwa da abin da ya karanta. Shi yasa amfanin rama kyakkyawa kenan yayin da aka yi maka mummuna. To Allah ka ba mu ƙarfin hali yayin da aka munanta mana, mu yafe kuma mu rama da abin da ya fi kyawu. Wala tasawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Allahumma ij'alna minhum. Idan ba manta mun tsaya ne a baiti na 78, da mu tashi akan baiti na 79, inda yake cewa faqulta min adh-dhunubi walasta takhsha li jahlika an takhiffa idha wuzinta. Mun yi bayani akan cewa za a auna ayyuka, za a auna takaddun ayyuka, za a auna mai ayyuka din, ko mun kawo dalilai akan haka. To yau kuma za mu ji bayani akan abubuwan da suke nauye mizani din. Daga cikin abubuwan da suke nauye mizani shine kalimatu tauhid, la ilaha illallah. Bayani ya gabata cewa za a sanya wannan bitakan sai ta janye dukkan abin da suke cikin takaddunsa na miyagun ayyuka. Sai yasa ake so mutum ya faɗe ta da kyautata niyya, al-ikhlas kenan. Sai daga cikin abubuwan da suke nauye mizani ranar kiyama shine yin sallah a cikin jama'a. Ka tattaka, ka tattaka, ka je masallaci, kowane taku ɗaya lada ne. Ladan naka sai yayi yawa ranar kiyama, sai ya nauya maka sikeli. Sannan daga cikin abin da yake nauye mizanin ranar kiyama shine yin sallah magawa. A kawo gawa a yi mata sallah, kabbara huɗu, a yi sallama. To wannan yana da nauyi, mazala ce nauyinsa ya fi nauyin dutsen Uhudu. Man salla ala janaza falahu qirat, wanda ya salla ma janaza gawa ɗaya to yana da qirati. Ma'anin qirati kuma shine dutsen Uhudu, babban dutse ne. Amma idan mutum ya bi gawan aka je aka bisne ta a cikin kabarinta, yana da qirati guda biyu manya manya, dutse kwatankwacin dutsen Uhudu sau biyu. To haka kenan ashe dutsen Uhudu na da nauyi ƙwarai da gaske. To saboda haka lallai mu dage wajen ribantuwa da ayyukan da su nauya mana suke ranar kiyama. Sannan daga cikin abubuwan da suke nauyi suke ranar kiyama shine alkhuluqul hasan, kyakkyawan ɗabi'a. Ka kasance mai saukin hali, ka kasance mai taushin gefe, mai kyakkyawan magana, mai yafiya, mai sake fuska, mai bayarwa ba mai hanawa ba, mai yafiya. Yawa, to wannan in kana da irin wannan ɗabi'u ɗin su ake kiran su kyawawan ɗabi'u, amma kishiyarsu kuma munanan ɗabi'u kenan. To su kyawawan ɗabi'u suna nauye su kile ranar kiyama. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in athqalu fil mizan fi mizan al-mu'min yawm al-qiyamah min husnul khuluq. Cewa babu abin da ya kai kyawawan ɗabi'u na ɗan adam, bawan Allah mumini, a ranar kiyama akan sikeli, akan sikelin bawa, ba abin da yake kyawawan ɗabi'u nauyi, ya fi komai nauyi kenan. To sai mu dage mu kyautata ɗabi'unmu, mu kasance masu taushin gefe, masu haƙuri, masu yafiya, masu juriya. Allah ka samu dace. Daga cikin abin da suke nauyi mizanin ranar kiyama su ne irin subhanallah, ga sanin kana gansu masu sauƙi ko Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhan mi'ata marra. Ko kuma ka dinga maimaita ba kirgawa, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abi Huraira. Wannan hadisi ne ingantacce na cikin Bukhari. Kalimatani habibatani ila ar-rahmani khafifatani ala al-lisani thaqilatani ala al-mizan, subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu Allah yana son su, kuma suna da saukin faɗa a harshe, kuma suna da nauyi akan mizani. Waɗansu kalmomi ne? Subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim. Kana faɗan wannan kalma, to wannan kalma gata da saukin faɗa kuma gata da nauyi. Daga cikin abubuwan da suke sa a sikeli ya nuna ranar kiyama shine mutum ya zama mai haƙuri yayin da aka jarrabe shi da musiba. Allah ka ba mu tabbata. Manzala ke cewa wanda aka ƙwace masa abun son sa, ɗansa kenan, sai ya haƙuri ya ce alhamdulillah, za a ce a je a gina masa gida a gidan aljanna ma, a saya ma wannan gidan gidan godiya. Sannan daga cikin abin da suke nuna cewa suna ayyuka kyawawa suna nauyi sikeli shine mutum ya tsaya yana yin jihadi saboda Allah. Wannan jihadi ba ƙaramin nauyi yake da shi a cikin sikeli ba. To shi yasa malai yake cewa wa tushfiqu ko walau bakat ad-dima aynaka khawfan li dhanbika lam aqul laka qad aminta wa man laka bil amani wa anta abdun umirta fama atamarta wala ata'ta. Sai yake cewa faqulta min adh-dhunubi wa lasta takhsha li dhanbika an takhiffa idha wuzinta. To wannan shine abin da ke maganan cewa baka ayyukan da mizanin ka zai yi nauyi, sai kuma kullum kana nauyaya mizaninka da laifuffuka, miyagun ayyuka. To abin da ake so gabawa shine kullum yana nauye mizaninsa da kyawawan ayyuka kamar ayyukan da muka ambata. Sannan daga cikin aibinka shine wa tushfiqu lil musiri ala al ma'asi. Kana jin tsoron kana jin tsoro ma wanda yake dogewa kan saba ma Allah. Wa tarhamu, kana tausaya masa. Wa nafsaka ma rahimta, amma kuma kai din baka tausaya ba kanka ba. To ai shi ma ina dogewa wajen saban Allah, to kai ma fa kana saban Allah din. Me yasa ba da ka tausaya ba kanka fiye da yadda kake tausaya masa ba? Me yasa kullun kana ɗaukan aibi kana miƙa ma waninka, kai kuma kana tsamar da kai cewa kai baka da aibi? Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha. Allah ce, shin ba za ka duba ga waɗanda suke tsarkake kawunansu ba? Allah fa shine mai tsarkake wanda ya ga dama. Allah ke cewa fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi yafi sanin wanda yake tsoron sa. Ashe kenan ba cewa ni wani ni wani shine abin da ake nufi ba. Abin nufi, shin haka ne a gurin Allah? Ba kawai ka ce ni ne mai kaza, ni ne mai kaza ba, haka yake a gurin Allah. Sannan in ka fara din kuma wannan ana jin tsoro maka auka cikin alfahari. Kar ka fara da alfahari. Sannan kar ka fara domin ka kaskanta da dan uwanka. Wa tushfiqu lil musirri ala al ma'asi wa tarhamuhum wa nafsaka ma rahimta. Kana tausaya ma wanda yake dogewa kan sabon Allah, kana ji masa tsoron abin da zai same shi na miyagun sakamako, amma kai kuma baka tausaya ma kanka. To saboda kenan kullum ya kasance kana duba aibobin kanka ba aibobin mutane ba. Ka fara duba naka kafin ka duba na mutane. In ka duba nasu kuma sai ka yi ƙoƙarin gyara musu. Shi yasa a Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yana cewa idza shi'ta an tahya saliman min al-adha wa dinuka mawfurun wa irduka sayyinu lisanaka la tadhkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratin walin-nasi alsunu wa 'aynaka in abdat ilayka masawiyan fasunha wa qul ya 'aynu lin-nasi a'yunu. Imam Shafi, Allah ya masa rahama, yake cewa in kana son ka rayu kubutacce daga dukkan wani miyagun ayyuka, daga dukkan wani cutarwa, kuma addinin ka kasance cikakke, kuma mutuncin ka ya kasance katangagge, to lisanuka, harshen ka ɗin nan, kar ka ambaci aibin wani da shi. Lisanaka la tadhkur bihi awrata mri'in, kar ka ambaci al'auran wani a ɓoye ne yayi abin ba wanda ya sani, sai ka zo kuma kana bayyanawa, kana ce ai wani shi kaza shi kaza, domin mene? Ka tona asirinsa. To in dai kai haka ba kai daidai ba.
Me yasa? Fa kulluka aurat, ai dukan kama al'aura ne kai kan. Walin nasi alsunukum, mutane kar ka manta suna da harshe. In dai ka aibanta wani, kai ma Allah zai kawo mai aibanta ka. Wa ainuka, sannan kuma idanunka idan ya kasance ɗabi'un wani munana ya bayyana maka, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye masa mutuncinsa, ka nuna masa ta hanya wanda ta dace, ba hanya wanda take domin ka kaskantar da shi ko ka walakanta shi ba. Sannan in ya bayyana maka, ka ce ke idanu da kike ce in bayyana wa mutane, to fa ke karke manta mutane ma fa suna da idanuwa. In na gani na faɗa, su ma da su gani su faɗa kenan. To lallai kenan ashe sai mu a kasance masu aibanta kawunan mu, ba kullum masu aibanta mutane ba. Shi yasa daga cikin magabata yana cewa ra'aitu aqwaman minan nasi lahum uyubun, na ga waɗansu mutane suna da aibubbuka, sai suka yi shiru ba sa ambatan aibin mutane, ba sa tona asirinsu, sai Allah ya ɓoye musu ya rufa musu asiri. Saboda kenan sai mutum ya kiyaye wannan. Malam ci gaba da cewa rajahta alqahqara wa khabatta ashwan la'amruka law wasalta lama raja'ta. Raja'ta alqahqara, cewa ka dawo da baya da baya, da kana kan daidai sai kuma kana tafiya da baya da baya, ka makance kenan. Wa khabatta ashwan, khabatta ashwan, khabta ashwa asalinsa shine raƙuma wacce take tafiya ba ta gani, ganinta ya rauni, sai ta sa kafanta a daidai ɗaya kuma kafanta sa a wuri wanda yake mummuna. To abin da ake nufi dai shine mutum yana tafiya babu ilimi, bai san ma ina zai dosa ba, shine khabta ashwa. Baka san ma ina daka dosa ba, kawai kai dai kana sari faɗi ne kawai, kana dosa ne ba tare da ilimi ba. Alhali kuma addini a nan sani ala basira, bisa ga ilimi. Sai ce raja'atan qahqara wa habatta ashwan la'amruka law wasalta lama raja'ata. Yace tabbas da ce ka ci gaba da baka dawo ba. Ce walau wafaita rabbaka yawma nashrin wa nuqisha al-hisaba idan halakta ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تخف إذا عسير أن تقوم بما حملت. ما لا يتي قبل شيء ولو وفيت ربك يوم حشر، da ce da ka je ka samu mahalicinka ranan kiyama, wa nuqishal hisaba idan halakta, sannan Allah madaukakin sarki ya maka hisabin keke da keke. Mana ce lallai tabbas da ka halaka, saboda duk wanda aka masa hisabin keke da keke to wannan gaba ɗaya ya halaka kawai. Shine walau wafaita rabbaka duna dhanbin, da ce ka sami Ubangijinka madaukakin sarki ranan kiyama, domin kowa dai je ya samu Allah, kowa dai je ya samu Allah, yana nan a madakata labir bin sat, yana jira, ya sanya lokaci da za a je a same shi din, kuma dai hisabi ɗaya bayan ɗaya, kuma ba zai zalunci ba, domin Allah baya zalunci. To shine malai ke tunasar da wannan mai suna Abubakar din cewa walau wafaita rabbaka duna dhanbin, da a ce ka je zuwa ga mahaliccinka baka da laifi ko na kwabo ko guda ɗaya, kana ganin cewa shikenan ai direct into kawai zuwa aljanna. To sai Abu Isa ya ce masa wa nuqishal hisaba, amma idan Allah ya maka hisabi na munakasha ta yanda da abi ka ɗaya bayan ɗaya, ce ranan kaza ga watan kaza kayi kaza, ranan kaza ga watan kaza kayi kaza, me yasa kayi? Ko kuma ce ni'iman da Allah ya baka na yin wannan ibadan, shin wannan ibadan da kai ta kai wannan rabin wannan ni'ima, kamar mukaddara ni'iman ido ko ni'iman harshe ko ni'iman baki ko na mai kama da wannan ni'imomin, ga sunan la tuhsuha, ba za ku yi ƙirga kidan ya su ba. Allah ya mana ni'imomi daban-daban. To wai shin wani ni'iman ka ibadan da kai din ya kai rabin wani ni'ima? Bai kai ba ko da kwatanta. To shikenan duk abin da mutum ya yi bai isa ce ya kuɓuta ba. Shi yasa malam yake tunasar da shi cewa domin sau da yawa in mutum ya zama mutum nagari, to sau da yawa da ga alfahari yana ƙoƙarin shigansa, ko kuma ujubi ko jiji da kai ko na mai kama da irin wannan yana shiga cikin zuciyarsa, yana ganin ai shi ma yanzu kan ya isa. To shi yasa yake cewa walau wafaita rabbaka duna dhanbin, da ce za ka je ka samu Ubangijinka madaukakin sarki ranar kiyama baka da laifi ko guda ɗaya, wa nuqishal hisaba, kuma a maka munakasha na hisabi. Ma'anin an-niqash fil hisab shine abi ɗaya bayan ɗaya, keke da keke, cul da cul, daidai, a kamo nan, a kamo nan, a kamo can, a kamo can, kowanne sai an ma bayani me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. To inda da maka wannan hisabi din, halakta, da ka halaka, domin kai a tunaninka ne kana ganin baka da laifi, kana ganin kullum masallaci, kullum makaranta, kullum karatun Qur'ani. To a cikin karatun Qur'anin ma kana iya yin laifi, a cikin karatun Qur'anin ko sosai Ka gani, sai ka faɗi wani harafin ba daidai ba, ko kuma kana cikin karatu sai ka kuskure. To amma Allah da yana kama da wannan laifin a ƙarshe ga da mun halaka. Shi yasa malaka faɗa wa nuqishal hisab idan halakta. Da Allah zai maka munakasha wajen hisabi to da ka halaka. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, har yanzu kun ga Aisha ta kawo mana hadisai masu yawa daga gurin manzo Allah. Ba abin da za mu sakanta mata da shi sai dai mu dinga mata addu'a, muna ce radiyallahu an. Amma wanda fi kowa shaidi kuma shine wanda yake zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya fi kowa sharri, Allah ka tsare mu. Take cewa ya Rasulullah, kana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira, kuma na ji kana cewa man husiba udhiba, cewa duk wanda aka masa hisabi da a yi masa azaba. Sai Aisha take karanta manzo Allah aya, Allah yake cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ka ce duk wanda aka masa hisabi za a masa azaba, to kuma Allah ya ambaci bayan Allah muminai sai ce za a yi musu hisabi, kenan su ma da musu azaba, alhali kuma an ce hisabin da musu hisabi ne mai sauƙi. Sai manzo Allah yake ce a hisabi da za a yi bayan Allah muminai ba irin wancan hisabin ba ne. Shi wannan ana kiransa al'arad, kawai bijarwa, domin Allah madaukakin sarki zai kira bawansa mumini sai ya keɓanta da shi, daga shi sai shi, sai ya ce kayi kaza kayi kaza, tabbatar masa, sai ya to je kana gafarta maka. Ya Allah ka gafarta mana. Saboda haka amma shi kuma kafiri kam, shi kan ma gaba ɗaya ayyukansa kyawawan ma ba da a ma auna su ba. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za a ma auna ayyukansa ma kyawawan ba, domin shi ba da wani ayyuka kyawawa saboda bai imani ba. To sai yake cewa inna ma zalika al'ard, manzala ce ai hisabin mumini kawai bijirarwa ne, da a bijirar masa da ayyukan ne kawai ya gansu, amma ba hisabi za a masa ba. To sai yake cewa wa man nuqisha al-hisaba yahlik, duk wanda aka masa munakasha na keke da keke wajen hisabi to wannan ya halaka. Allah ka tsare mu. Shi yasa ƴan uwa mutane sun kasu kashi uku ranar kiyama. Akwai waɗanda da musu hisabi hisabi mai sauƙi, akwai waɗanda da musu hisabi hisabi mai tsanani, kai akwai waɗanda ma ba da musu hisabi ba. Su ne waɗannan guda 70,000 ɗin. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma kulli alfin 70,000 wa thalathu hathayatin min hathayati rabbi. Kuma tare da kowane dubu ɗin nan cikin 70,000, to kowane 1,000 akwai kuma 70,000, tare da kuma damka daga cikin damka guda uku Allah zai kabda kabda ya damko ya damko daga mene, daga cikin waɗanda ba samu shiga aljanna ba a tura su aljanna daga cikin rahaman Ubangiji Allah madaukakin sarki. Wanda ya duba a qiyasul wasatiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai ga wannan bayani filla filla. To saboda kenan ashe Allah madaukakin sarki ba wai yana yin hisabi na keke da keke ne ga bawan Allah mumini ba, domin Allah yana san bayan sa mumini ba zai yi musu abin da zai wahal da su ba. Ya Allah ka samu cikin bayan ka mumini. Saboda haka sai yake cewa walam yadhlimuka fi amalin walakin asirun an taquma bima hamalta. Cewa Allah madaukakin sarki da kaje kai a ganin ka baka da laifi ko ɗaya, da aka maka hisabi sai ka halaka, to kar ka ɗauka fa ya zalunce ka ne. Walam yadhlimuka fi amalin walakin asirun an taquma bima hamalta. Kar ka ɗauka Allah ya zalunce ka, domin Allah baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci ko da ƙwayan zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifa, amma in dai ma kyakkyawa kai sai Allah ya ninninka maka ita. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Saboda ka Allah baya zalunci. Wa lam yadhlimka fi amalin walakin, Allah madaukakin sarki bai zalunce ka ba cikin wani aiki ɗaya guda ɗaya naka. Duk ayyukanka Allah ba zai zalunce ka ba sai ya cika maka shi ya baka ladan su. Amma kuma da zai maka hisabi na keke da keke da ka halaka. Me yasa? Saboda asirun an taquma bima hamalta, abu ne mawuyaci a ce abin da ka ɗauka ɗin nan wai ka sauke shi daidai. Wane mutum? Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Dan adam Bayan sammai da kasai da duwatsu sun gagara ɗaukan wannan amana, sun gagara, sun ji tsoro, suna ganin ba da su iya ba. Amma ɗan adam sai ce wannan amana na ɗauke ta, saboda ya zalunci kansa, shi mai yawan zalunci ne kuma mai yawan jahilci ne. To wannan sauke wannan amana mawuyaci ne. Shi yasa kullum kai wata istighfari, kullum ka sanya tsoron Allah a cikin zuciyanka. Walam yadhlimuka fi amalin walakin asirun an taquma bima hamalta walau qad ji'ta yawm al-hashr farda wa absarta al-manazil fihi shatta la adamta an-nadamata fihi lahfan ala ma fi hayatika qad adata. Malai sai ci gaba da cewa da a ce da ka je ranar kiyama da ayyukanka ma kyawawa din ma kana ganin kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to kar ka manta ba ranar kiyama akwai matsayi, akwai matakai, akwai masauki, akwai gidaje daban-daban. Allah ya sanya su mataki-mataki, hawa-hawa, daraja-daraja. Da da ga wannan darajoji din da matsayoyi daban-daban din da mukamai wanda Allah ya tattali wa bayinsa muminai, da za ga gansu, wa absartan manazil fihi shatta, da a ce da ka gansu ga sunan daban-daban. Malace la'azamta nadamata fihi lahfan, da ka girmama nadama, dan da na sani, da na yi kaza, da na sani, alhali ko ba zai ma amfani ba. Laban kana cike da damuwa da bakin ciki cewa ina ma da a ce da koma duniya na ƙara ayyuka kyawawa. Kai kenan ce to tun daga yanzu sai ka fara kenan, kar a je ranar kiyama kana at-taghabun, zalika yawmut taghabun. Kowa zai sai ya wannan kamun gadin. Shi kafiri zai yi kamun ga saboda bai yi imani ba, ina ma da shi zan zawo duniya na yi imani, in ji kafiri kenan. Allah ka tsare wannan kafirci. Shi kuma mumini zai yi kamun ga cewa ai ina ma da a ce wannan imani nawa na tsaya na bashi haƙoƙinsa gaba ɗaya in samu matsayi mai yawa. Shi wanda ya haddace alkurani dai so da ya karanta, ya yi karatun, ya karanta sosai fiye da inda baka tsammani. Saboda a ranar kiyama za a ce karanta ka haura, karanta ka haura, iyakacin matsayinka shine inda ayoyin suka kare. Ka gani? To saboda haka sai yake cewa wa absarta manazila fihi lahfan wa absarta manazila fihi shatta la zamta nadamata fihi lahfan ala ma fi hayatika qad adata. Da kai yawaita nadama da dan da na sani kan abin da ka tozartan na rayuwanka, saboda rayuwan nan in baka hankalta ba, in baka kula ba, za ta kai ka ne ta baro ka. Tana ce maka ai kai yanzu saurayi ne, ai kai yanzu matashi ne, ai kai yanzu baka yi ma yi aure ba ma tukunna, ai yanzu kan ma ɗan shekara 40 ga ɗan shekara 100 bai mutu ba. Ko kuma aya ce to akwai gobe, akwai jibi, ina so na zama mutumin kirki, akwai jibi, akwai gata, ai insha Allah wata shekara kan ma. To haka dai sai ga mutum ya gama rayuwar gaba ɗaya bai wani aika wanda suka amfane shi ba. Ya kare at-tasawuf, shine sawfa af'alu kaza, sawfa af'alu kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, amma bai din ba. To abin da ake so shine al'azima, al'azima wal himmatu al'aliya. Kullun ka samu al'azimatul qawiyya kan ayyukan alkhairi. In ka nufaci yin wani abu to kai sauri ka aikata shi tun kafin wani abu bai zo ya hana ka ba. Kamar da manzala ke cewa man arada alhajja falyata'ajjal fa innahu la yadri ma za ya'ridu lah. Wannan hadisi ya cikin sunan Abi Dawud. Idan mutum ya nufaci aikin alkhairi to ana so ya gaggawa ya aikata shi, kamar aikin haji, kamar sallah, kamar ambatan Allah. Duk wani abin da ka san aikin alkhairi ne ka yi gaggawan aikata shi tun kafin abin da zai hana ka aikin alkhairin bai zo ba. Saboda ranar kiyama hisabi ne, babu mene, babu aiki. Al-yawm amalun wala hisab wa gadan hisabun wala amal. A yau dai kam kana aiki ba mai ma hisabi, amma kai kai hisabi makanka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Cewa ka yi hisabi makanka, ka duba me ka aikata wanda zai maka amfani ranar alkiyama. Ka yi hisabi makanka kafin a yi maka hisabi, ka auna ayyukanka kafin a zo a auna maka. To shine malam yake tunasar da wannan bawan Allah a ta harshensa cewa Wa la'azamta nadamata fihi lahfan ala ma fi hayatika qad adata. Sai sake cewa tafirru min alhajiri wa tattaqihi fahalla min jahannama qad fararta ولست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لذبت. Malam ya sake faɗa masa cewa kana guduwa mazafin rana, shine alhajir. Rana lokacin da ta yi zafi ɗin nan, ta ɗaukaka sararin sama, ta yi zafi, tana ƙona ƙafa, abin nan ƙasa, ƙoran ƙasa yana ƙona ƙafan mutum. To a lokacin da kana guduwa baka so ka fita ranan ma. To sai yake ce masa fahalla min jahannama kad farauta, kaman kuɗaitarwa ne. Me yasa ne ba da ka tsere motan jahannama ba? Fahalla min jahannama kad farauta, me yasa ba da ka tsere motan jahannama ba, ka gudu mata, in dai kana guduwa mazafin rana wannan? Alhali wutan jahannama ɗin nan bala'in da yake ciki Allah ne kawai ya sani. Allah ka tsare mu daga jahannama. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari, narukum hadhihi juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Wannan wuta ta duniya da kuke jin tsoronta, ba ku son ku auka cikinta, to wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin wuta guda 70 aka ciro ɓangare ɗaya sai aka baku. Kenan wutan lahira ta ninka wutan duniya ninki 60 da nawa. Bi ma'ana wutan lahira ta fi wutan duniya ninki na dukan ninki har 69. To saboda kenan sai ya ce ka ji tsoron wutan jahannama ɗin nan. Saboda me yasa? Tunda kana guduwa mazafin rana ma, to ya kamata ka tsere faufo ma wutan jahannama ta hanyar ayyukan alkhairi da kuma nisantar sabawa Allah. To ita wutan jahannama tana da darakat, tana da asalin a ƙasa ƙasa. A mazala Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa su munafukai da kafirai suna ƙarƙashin ƙasan wutan jahannama ne. Inda ke faɗa inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, sai ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Cewa su munafikai suna ƙarƙashin ƙasan wutan jahannama, kuma a wancan ya ce zai tara su a cikin wutan jahannama gaba ɗaya. To kuma tana da ƙofofi daban-daban. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Sannan tana da sunaye daban-daban, akwai jahannam, akwai jahim, akwai ladha, akwai saqara, akwai hutama, akwai sa'ir, akwai hawiya. Su bakwai kenan. To waɗannan su ne sunayen wuta da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Kowanne aya ta ambata a cikin Alkur'ani mai girma. To kullum kana neman tsare daga azaban wuta. Shi yasa manzo Allah ya ce kuna neman tsare daga azaban wuta. Sai suka ce na'udhu billahi minan nar. Ya Allah, muna neman tsarinka daga wuta. To akwai hadisi da ya nuna cewa manzo Allah in yi tahiya, yayi zaman tahiya ƙarshen sallansa, to yakan nemi tsare daga abubuwa guda huɗu. Yana ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Abubuwa guda hudun nan duk sanda ya sallah sai ya nemi tsari da su, kuma ya ce ta'awudhu billah, kuma ya ba da umarni cewa ka nemi tsari daga waɗannan abubuwa guda huɗu din. To a ciki akwai wutan jahannama. A sa'an nan mafi raunin azaba a cikin wutan jahannama shine wanda yake kan garwashi guda biyu, amma duk da haka ƙwaƙwalwansa yana tafarfasa yanda ka san azurfa da glass a sanya shi a cikin wuta yanda yake narkewa, to haka ƙwaƙwalwansa yake tafarfasa. Allah ka tsare mu. Wani hadisi ya nuna cewa mai irin wannan azaban shine Abu Talib. Saboda an tambayi manzala, shin ka amfanar da Abu Talib da wani abu? Sai yake ce eh, na amfanar da shi. Ce huwa fi dahdahin min nar, yana a asalin kan wuta, ta yanda kafafuwansa ne zuwa dunduniyansa yake mene, zuwa idan sawunsa yake kan wuta din. Domin dahdahin min alma shine ruwan da yake zuwa idan sawu. To aka ce dahdahin min nar shine wuta idan sawu din kenan. Ce walaula ana, da ba dan ni din ba, in ji manzon Allah, lakana fi darkil asfali minha, da yana ƙarƙashin kasan wuta. Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Kuma wuta tana da girma, tana da faɗi. Saboda wani hadisi ya ambata cewa haƙorin ɗan wuta guda ɗaya kawai haƙorin ya kai dutsen Uhudu. Tana da girma.
Laha 70,000 zimamin, kullu zimamin 70 malikin yajurunaha. Da zo da wutan jahannama tana da linzami 100,000 a 70,000, sannan kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000 suna janta da ƙyar da ƙyar. To ai kenan ashe lalle a kamar da mazala ya ba da umarni, lalle mu nemi tsari daga wuta. Allah ka tsare mu, ya Allah ka samu gama lafiya, Allah ka ba mu gidan aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.